أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Talata a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Jami da ke sabuwar Angon Dumi Esloda, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafin Sharhu Usuli Sunna, littafin babban malami a Shekul Allama Sheikh Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a wanda ba surki. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa abinda muke karantawa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah madaukakin sarki ya mana gamdakatar da faɗin daidai da kuma aikata daidai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa dukkanin abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Allah ka ƙara mana istiqama. Allah madaukakin sarki ka raba mu da aikin riya. Allah ka karɓi ayyukanmu. Insha Allah ta'ala, kamar yadda muka saba, za mu ɗaura karatun kamar yadda aka saba. Insha Allah ta'ala, wannan shine darasi na huɗu idan ba na manta ba. Muna karatu ne cikin littafin Usulus Sunna, Sharhu Usulis Sunna kenan, wanda babban malami Rabi' ibn Hadi al-Madkhali yayi masa sharhi. Insha Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya datar da mu. A bugu irin nawa wannan kenan, za mu tashi insha Allah ta'ala shafi na 10. Na'am. Malam kaɗan gyara shi kamar zumi ɗin ya ɗan yawa ko? Na'am. Ya ɗan yawa, ɗan ni da shi bai kaɗan. Kaɗan haka. Mun tsaya a satin da ya gabata akan ok, sati wancan da ya gabata mun tsaya akan matsayin mukhasama, shine jayayya da musu a shari'ar musulunci. Musu ba shi da amfani a shari'ar musulunci, sai dai an baka dama ne ka yi a inda zai amfanar. Ba a yin jayayya a tsari na addini da karantarwa na addinin musulunci sai idan ya kasance wato ainihin musun da ka yi da jayayyan a wajen da zai yi amfani ne. To nukutan da za mu shiga shine nukutan da malam yake yin magana akan waljulus, zama tare da 'yan bid'a, wanda kuma ya zo daidai kan gaba wanda muke fama da wannan matsala ɗin a yanzu. Shine wasu daga cikin malaman ahlus sunna ana kallon hotunansu tare da 'yan bid'a yana yawo, wani ma na runguman ɗan bid'a. To daga matsalan 'yan bid'a ma yanzu ya tashi daga 'yan bid'a ya koma kan mutanen banza, su ne 'yan fina-finan Hausa. An kai ma matakin malamai a ƙasan nan yanzu capacity ne a wajensu, suna ɗaukan hotuna da wane da 'yan fina-finan Hausa. Ka zo ka hau mimbari shekara 20 da ya gabata, Lokacin kana jin tsoron Allah, lokacin tumbinka bai ƙara bai girma ba, kai karantar da mutane akan kallon fim ɗin Hausa bai da asali, kai ka karantar a mimbarinka a masallacinka. Amma yanzu ɗan fim ɗin Hausa ya zama abokinka. Allah ya sawake. Yawa, Ubangiji Allah madaukakin sarki ka raba mu da zamiya. Sai yasa manzo Allah ya ce akwai wasu abubuwa suna rusa addini. Yace daga ciki akwai zallatul alim. Malami idan ya samu zamiya, to zamiyan malami na jawo sanadin rushewan addini. Yasa zaka ga magana ɗaya biyu muna tafiya ana tarowa ne, muna nasiha wa yayunmu malamai, muna nasiha wa ɗaliban ilimi wayanda suke tsaran mu a shekaru, malamanmu muna tura musu sako akan cewa su dinga tafiya suna gyarawa, dan addinin nasiha ne. Yadda suke nasiha wa mutane bai su ce ba da musu ba. Wannan kenan. Allah ya ganar da mu, Allah ya tsayar da mu akan gaskiya. Wannan kenan. To malam ya ce wal julusu, zama da mutanen banza, zama da dan bid'a a shari'ar musulunci mai matsayinsa? Yace ya'ani wa tarkil julus ma ashabil ahwa, ana nufin nisantan zama tare da masu son zuciya. Idan ka samu mutum dan son zuciya ne, ka samu mutum dan bid'a ne, ba gaskiya yake nema ba, ba wani fa'ida cikin zama da shi. Akan zauna tare da mutum idan za a masa nasiha ya bar abin da yake kai ya dawo kan daidai. Malami ne na addinin musulunci, yana tafiya sai haɗu da ɗan fim ɗin Hausa. Haɗuwa a jirgi ya haɗa su, ko wajen biki suka haɗu, ko ya kawo masa ziyara wajensa, ba ɗaukan hoto za su yi su gaba da yaɗawa ba. Zamar da wannan ɗan fim ɗin Hausa zai yi masa nasiha da ya ji tsoron Allah, ya daina yaɗa barna, ya daina yaɗa batsala a cikin al'umma. Wannan shine aikin da ya kamata malami yayi. Saboda haka ya ce li anna mujalasata ashabil ahwa, domin zama tare da mutane 'yan son zuciya, tu'addi ila zaigi fil ghalib, yakan kai mutum zuwa ga karkata a mafi rinjaye. Zuciyarka ta karkace, addininka ya karkace, aqidarka ka samu karkata akai. Duk saboda mene? Saboda ka koma kana zama tare da 'yan bid'a. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka wannan mas'alan ba fa muka kawo shi ba, a wannan abun na nan a cikin littafi. Mai littafin nan Muhammad bin Ahmad bin Hanbal, an fahaife shi ne shekara ta 1064, shekara ta 164 kai, shekara 164 bayan hijiran manzon Allah, ya rasu shekara ta 241. Yau littafin nan shekaransa 1200 da ɗori. Wannan littafin magana da ake yi yanzu. Idan mu kana ga ka raina mu, shekarunmu bai kai mu gaya maka ba, shi kuma mai littafin fa, shi da ya girmi kakan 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 ka fa, ya kamata ka girmama shi. Yawa, kuma su suka yi sunna na gaskiya. Ahmad bin Hanbal yana cikin mutanen da Allah madaukakin sarki ya sanya albarka wa rayuwarsu. Ya tsaya tsayi wanda ka shekara 15 ana faɗa da shi akan mene? Akan bid'a da sunna, ana azabtar da shi, amma ya kiya ya mene? Ya sake sunna ya kama bid'a. Kama yau malaman mu ba wanda yake takalan su, ba mai zagin su, su dai kawai damuwar su mene? Abincin su. Akwai wani abin da ya faru wanda nake faɗa. Idan malamin sunna a ƙasar nan saboda hidimar siyasarsa ko kujerarsa ta siyasa, ɗansa zai fito ya yi ishara akan ga jam'iyyar da yake, a yi adalci ma wani ɗan jam'iyya. Malamin sunna nan ya fito ya kafa kyamara ya ce ɗansa bai da tarbiyya, baya masa biyayya, bai jin maganansa, ya zazzagi yaron saboda matsala ta siyasa kawai. Dan mene? Dan kujeransa. To wallahi ba abin mamaki ba ne dan wayannan malaman kaga mutum akan kujera ko akan abin da yake nema yana ƙoƙarin ya sai da addininsa. Wallahi ba abin mamaki ba ne. Tunda ba su bar ƴaƴansu ba, ba su bar ƴaƴansu ba akan neman duniya, to wa za su bari? Ba wanda za su bari. Jam'iyya fa ta raba shi da ɗansa. Wai ɗansa ya fito ya yi wa'azi, ya fito ya faɗi matsayarsa akan abin da ya kamata a yi wa gwamnati wacce ake ƙoƙarin a zalunta a wancan lokacin. Sai wannan malamin ya fito ya kafa kyamara yana ba wa 'yan siyasan wancan jam'iyyan haƙuri akan cewa su yi haƙuri, wannan yaron nashi bai jin maganansa, hasali ma karatun kirki bai yi ba, jahili ne, bai san komi ba, shi ma bai jin maganansa. Kuma yaron fa ma'addacin Qur'ani ne, amma lokacin da suke jam'iyya guda bai san jahili ba ne.
Sai da ya saba masa akan kujeran da yake tsammanin zai samu tukunna. To Allah ka shiryar da malamanmu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka mai da su kan hanya. Malin ya ce wa kasirun minan nas, da yawa daga cikin mutane, yagtaruna bima indahum min ma'rifatin, suna ruɗuwa da abin da suka sani na karatu. Za ga mutum ya rudi kansa yana gadaran yana da ilimi, wa bima indahum min zaka, da kuma kaifin basira da yake da shi. Fa yukhalituna ahlul bid'i wa yu'ashirunahum, sai kaga mutum ya koma yana cakuduwa da yan bid'a, a wajen ta'aziyansa za su zo, a wajen maganganunsa za su zo. Fa yakiluhumullahu ila anfusihim wa yu'ashirunahum, yana mu'ashara da su, yana mu'amalantar su. Fa yakiluhumullahu ila anfusihim, sai Allah wakilta masa kansa. Fa yaqauna fi dalal, sai su afka cikin bata. Haza shay'un malmusun, mala ya ce wannan abu ne wanda yake same mai ana samun sa a tsakanin mutane, abu ne wanda yake sananne, mutane da yawa suna afka cikin wannan. Yace wa ashara ila hadha al-imam Ibn Battah rahimahullah. Imam Ibn Battah yayi ishara akan wannan. Kale ya ce arafna unasan kanu yasubbuna wa yal'anuna ahlul bid'ah. Yace mun san wasu mutane wanda sun kasance suna zagi, suna tsinuwa wa 'yan bid'a, suna fada da bid'a a ƙasar nan. Kowa ya sani akwai wani malami daga cikin malamai wanda a da ya yaƙi bid'a iya ƙarfinsa, amma a yanzu ya lafke. An kai ma matakin shi yake runguman 'yan bid'a, an kai ma matakin wai shine idan ya tashi wazi zai cewa ko ni kicimemmen malamin bid'a ai shi ma yana kaza, su ma malamanmu ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda mene? Saboda sharrin shegiya maja ikhwaniya interfaith ya azazzabi wancan malamin a da, malamin dan bid'a, ya kira shi da menene, mai riga ba guga, ya kira shi da kaza kaza kaza, ya azazzabe su, ya zagiwa shekunansu na da, amma yanzu ya zo ya lafki. Ina kaɗin yake? Yawa. Har ina jin akwai wani wa'azi da ya taɓa yi, yake yin nasiha da gargaɗi, yake ce idan malamai na Ahlus sunna da izala ba za su tashi su yi riko da wannan sunnan ba, ba za su yi riko da aqidan Ahlus sunna su yada addini ba, ya ce to ya kamata su sani, fa in yakfuru biha faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Ce idan ba da ku tsaya ku yi ba, to Allah madaukakin sarki zai canja ku ya kawo wasu. To wallahi idan ba ku yi hattara ba, malaman da ba sa kira zuwa ga sunna a yau, wallahi Allah zai canja ku ya kawo wasu. Wallahi wallahi kuna dab da Allah ya shafe ku, saboda alamu na gwada dukkanin tafiyan da ake ba addini ba ne a gaban ku yanzu. Yawa, kun zamo ne malamai ne na capacity, malaman babban riga, malaman babban mota, yawa, malaman auratayya, malaman baza capacity. Yawa, wai ka ji malami wai ya ga barna an fito ana cewa salatul fati tafi salatin annabi, sai an zo ana magana sai ce wai shi wannan wanda ya faɗi wannan magana bai kai yayi magana a kansa ba. Ana zagin Allah, ana zagin manzo Allah, ka ce wai bai kai yayi magana a kansa ba. Kai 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 waye ne? Kai waye kai? Waye kai? Amma ana taba shi da wani abin da yake yi, ko shekarunka nawa ne zai fito ya fara magana cewa kuna rashin kunya wa malamai, nan ka kai yayi magana, saboda mutuncinsa ya fi mutuncin addini a wajensa. Ana taba addini ba ruwansa, amma kuna taba mutuncinsa, ko shi ya fito ya magana ko ya turo yan social media sa su zage ku, sai ce kun taba mutuncinsa, kuna taba mutuncin malamai, sai ya turo mene ɗalibansa yan kuci ku ba mu wanda ba sa iya tada baki, sai ya turo su zo su zage ku, su ci mutuncin ku. Wallahi mu gyara muke faɗa, malamai wallahi su gyara halinsu. In ba ku gyara halinku ba, wallahi Allah zai canja ku, Allah zai canja ku tsaf. Yawa, tafiya ce wacce ya kamata ku sani, wa qulil haqqu min rabbikum. Allah ya riga ya kawo lokacin gaskiya ta zo, mai hankali ne zai iya ganewa. Yawa, mai hankali ne zai iya ganewa. Walillahi almasalul a'la. Mutuwan Dr. Idris ya kamata ya zama muku wa'azi. Ya ba kowa, ya samu saɓani da kowa, ba wanda bai saba da shi ba. Yawa, domin neman yardan Allah yake ganin fahimtarsa ce. A ƙarshe fa ya Allah ya masa sakamakon? Allah ya gwada wa mutane aya akan cewa wannan bawan nawa Da ya samu saɓani da ku ya nemi yarda ta Allah, sai da ya gwada mana isharan da muka mu gane cewa lalle Allah ya yarda da shi. Allah ya taro masa da wanda suke gaba da shi da wanda suke son sa, dukkaninsu sai ga su amini a wajen sallansa. Yawa, to ya kamata ku gane cewa kai ku je ku nemi yardan Allah ya fi muku. Amma wannan ba zai zama muku izana ba, wannan ba zai zama muku karatu ba. Shekaran jiya ake wata ɗaya da rasuwan Dr. Idris, amma tun da Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa, wasu malamai suke ganin shagali ya samu. Tun da Allah ya karɓi rayuwarsa, la'ana iri-iri suka fara fitowa, saboda dama ashe ba tsoron Allah suke ji ba, tsoron maganarsa suke ji. Ni na taɓa jin irin wannan abu, malami wai ba tsoron Allah yake ji ba, sai wai sai tsoron malami dan uwansa. To yanzu ya rasu, yana rasuwa sai ga hoton wani da producer mene Kannywood, watansa guda da rasuwa. Yana rasuwa sai ga hoton wani dawa da hoton darakta na Kannywood, darakta nasu na ƙasa. Da in a da ne, inda Dr. Idris na raye, ina da yaƙini ba zai ɗauki hoton ya yada ba, ba zai yi ba, saboda na tunani me zai biyo baya. Allah, ku ji tsoron Allah. Ubangijin Dr. Idris za ku ji tsoronsa, ba wani ba, ba Dr. Idris ba, saboda shi yana kallon ku, kuma ya ɗauki amanan al'umma na addini ya ɗaura a wuyanku. Yawa, to magana Sa'adu Zungur ne, mu dai namu faɗa muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya. Yawa, kun yi dariya kuma dariyan a gaba ta zame muku kokiya. Haka ne abin yake. So ku yadda da mutuncin addini ya fi mutuncin ku, sai Allah ya tsare muku mutuncin ku. Idan ba ku yadda da mutuncin addini ya fi mutuncin ku ba, to Allah zai wakala muku kanku. Hadisi ne ingantacce. Muawiya bin Abi Sufyan ya zo ya samu Nana Aisha, ya ce mata, ki gaya mun wasiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ga wasiyan manzon Allah zuwa ga mutanen duniya baki ɗaya ka fata. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man talaba ridallah, dukkanin mutumin da ya nemi yardan Allah, ya ƙyale bakin ciki da tashin hankali na mutane, bai damu da shi ba, ya watsar da fushin mutane, ya ce to Allah Maɗaukakin sarki zai yassare masa dukkanin wahalhalun da yake cikin fitinan mutane. Allah zai ɗauke maka. Duk mutumin da ya ƙyale yardan Allah, ya nemi yardan mutane, ya ce Allah zai wakkala masa mutanen a kansa. To Allah, abin da malamanmu suke fama da shi kenan yanzu. Sun ƙyale maganan yardan Allah, sun kasa gane yardan Allah ake nema, ba da a daina ba da wa mutane fatawa abin da zai faranta musu rai, a fito a gaya musu gaskiya. Sun ajiye wannan, sai Allah ya wakkala musu mutanen a kansu. Sun rasa yardan mutanen, sun yi yardan Allah. Shine malamin sunna fa, malamin sunna, malamin sunna, malamin sunna, malamin sunna na izala, a falonsa wai dan bid'a ya kai masa ziyara, wai ya je masa ta'aziyya, yana karanta masa salatul fati akan mene? Akan rasuwan ɗansa da aka yi. Malamin sunna, in baka bashi dama bai na zai samu wannan dama. Wannan ya faru a ƙasar nan. Duk abin da ake ba zai zama izina wa mutane ba, ba zai zama izina wa mutane ba. Sai an zo ana magana ku ce wai ana cin mutuncin ku. Shekaran jiya wancan ranar Asabar mun yi karatu, wani malami bayan na zo na karanta sharhu sunna a karatun da muke na Dutsen Tanshi, na karanta sharhun sunna akan malamai su farfado su gane cewa fa wai me sunna ma tukunna da suke tafiya a kansa. Wani malami sai bugon waya cewa yake wai da Allah a dinga takaituwa akan littafi, ana karantar da mutane akan littafi. Nace shi abin da muka karanta din yaran garinmu ne na ɗauko na karanta shi, ko ba cikin littafi na karanta ba? Abinda na karanta a cikin littafin sharhu sunna a fa littafi yake, kuma sai da na daga littafin ka gani kuma ya ce i. Nace to kuma ina kake so in je? Ai shi ma abin da na karanta din a cikin littafi yake. Ni ba zan takaita karatu a cikin littafi ba, ba zan takaita ba, ba zan zama bawan littafi ba. Abinda malami ya rubuta shekara 700 ya magance matsalan zamaninsa. To ni kuma zan magance matsalan zamaninmu ne a anguwanmu a yanzu, a garinmu, a ƙasarmu, a yankinmu. Matsalar mu yanzu, babban matsalar mu shine waɗanda suke da fahimta na ƙungiyar izala sun ajiye asalin tafiyan ƙungiyar izala ɗin, sun kama ƙungiyanci da son malamansu. Asalin abin da izala ma take dawa a kansa ba shi suke yi ba. To.
To muna ji muna gani sai mu bari, sai mu je mu ɗauko littafin shekara 1000, sai mu zo mu zauna mu yi ta karantawa, ba kuma san me ake tafiya da kansa ba. Yanzu aka zo aka ɗauko maka aqidan jahamiya, ba aqidan jahamiya yanzu a duniya, an yi ta shekara 1300 da ɗori. Sai na zo na ɗauko littafi na ta karanta maka jahamiya su ne kaza, kadariya su ne kaza, babu su, ba kama san su ba, kuma ba za a same su ba yanzu. Ga ɗariƙan Tijjaniya nan ana ce Allah, kowa Allah ne, sai na bar su. In aka yi magana suka ce a koma kan littafi. Shi fa wanda ya rubuta wannan littafin da kake ce a koma kansa shekara 800 ya duba fa abin da yake faruwa a zamaninsa ne magance. Kuma sai in je ɗauko matsalan 800, shekara 800 yanzu zan karanta maka. Me amfanin ilimi kenan? To shine sharrin malamanmu, bakar hasadarsu, mummunar zuciyarsu da take cikin ransu na bakin hasada da rashin son wane ya tashi mu ya kasance ba mu ake ji ba. Wannan abun ya sa idanunsu ya rufe, ba sa iya ganin gaskiya ma su ɗauke shi. To wallahi sai mun yi fada da kungiyanci. Duk malamin da zai zuwa wannan zamanin ba zai fada da kungiyancin da ta shiga cikin izala ba, bai yi fada da izala a matsayin ba aqida ba ce, ƙungiya ce ta isar da sako ba, bai wayar da kan al'umma su gane izala ba aqida ba ce, a'a ƙungiya ce kawai. To wallahi sai Allah ya tambaye shi, wallahi sai Allah ya tambaye ka kan wannan, saboda barna ce da take yawo a cikin mutane. Yawa barna ce da take yawo a cikin mutane. Ka zo ka rayu a wannan zamanin kana malami amma ba za ka yi magana akan aqidan Tijjaniya ba saboda kana tsoron su. An tambaye ka menene matsayin salatul fatiha, ka ce a ji a samu malamin da riƙa tambaye shi. Kai munafiki ne, kai munafikin malami ne. An yi magana akan shi kana tsoro sai ka ce a ji a samu malaman shi a tambaye su. Kai munafikin malami ne. An yi magana akan yan mai tatsi ne ka ce kana tsoro, suna tsafi, suna kaza. To kai munafikin malami ne, kai ba malamin Allah ba ne. Ka koma ɗakin matanka kawai ka ci gaba da kwanciyarka. To wannan shine abin da muke so ɗaliban ilimi su gane, wa'annan rubabbun ku rabu da su. Yawa bayan da za addini ya tafiya haka, addini bai tafiya haka. Dole addinin musulunci yana tafiya yana gyara ne, ana gyara, ana gyaran, ana garan bawul. Na faɗi wani magana da ya kamata mutane su tsaya su hankalta da kyau su fahimta. Ya kamata ku sani da'awar Ahlus sunna suna da'awa ne domin suna yin rayuwa ne domin da'awar su ta rayu. Ahlus sunna baya yin da'awa dan shi ya rayu. Saboda haka shi yasa mu idan aka kashe mu ba mu da mene, ba mu da asara. Kaji ɗaya? Duk lokacin da kaga Ahlus sunna yana da'awa, to yana da'awa ne domin da'awan ta cimma gaci, al'umma su amfana, ba wai shi dan ya cimma gacin da yake so ya je ba. Duk inda kaga Ahlus sunna na gaskiya yana isar da sako ne domin saƙon ya isa na Allah ne da manzonsa, ba wai yana isar da saƙon ba ne domin shi ya isa inda yake so ya je ba. A'a. Saboda haka shi yasa idan muka taso gyara muke yi, sai mu gyara kanmu. Abubuwan da muke faɗa wasu abun kusa ne akan mu, amma sai mun faɗa. Saboda gyara idan ana yin sa hatta kanka sai ka gyara shi. In muka zo sai mu taɓa ciki, mu taɓa waje, mu taɓa tsakiya, mu taɓa gefe. Sai mun yi gyara da garan bawul wa kanmu, mu yi gyara ma waɗanda suke gefenmu, mu yi gyara ma waɗanda suke ciki su shigo, wanda suke waje kai su shigo. Haka ake yi. So da'awar sunna ba da'awa ce ta yaya wani sakamako na samu ba. A'a, na shekara 10 amma ba da motan hawa, wannan ba da'awar sunna ba ce. Na shekara 10 ina yi har yanzu ban da motan hawa. Na shekara 10 ina yi amma ban da masallaci na. Na shekara 10 amma ban da makaranta na. Na shekara 10 amma rigan da dan saka har yanzu alhazawa ba sa bani. Wannan baya cikin da'awan Ahlus sunna. So da Ahlus sunna suna rayuwa ne domin me? Da'awar ta rayu. Ba wai dan su su rayu ba. Suna da'awa ne domin da'awar ta cimma gaci, ba dan su su samu su ci abinci a cikin da'awan ba. To wallahi wannan karatun ka gani, na rantsi maka da Allah da yawa daga cikin malamai da ɗaliban su ba su fahimci wannan ba, ba su gane ba. Yawa su suna zata a idan ka samu kanka a mimbarin izala har kana iya hawa mimbarin ƙasa, to shikenan abinci ya zo, motar hawa ya kamata ka same ta, rigar hawa, riga ka shiga wancan ka fita wannan, ya kamata ka samu idan da ka fita kana masa capacity, ana binka da jiniya da yan agaji. Shine addinin? Shine addini wannan? A to in dai haka ne lissafi ya bace maka. Ka je ka bincika ka ji ya Sama'ila Idris ya sha fama, je ka bincika ka ji ya Sheikh Mahmud Gumi ya sha fama, je ka bincika ka ji, je ka bincika ka ji. To wannan karatu ne wanda dole sai an haska wa al'umma sun fahimce shi kafin nan. Allah ya sa mu gane. Saboda haka Ibnu Battah yake faɗa ya ce Mun san mutane waɗanda suna faɗa da 'yan bid'a, suna tsine musu, fajalasuhum, aka wayi gari yanzu suka kuma suna zama da 'yan bid'a. Yake cewa arafna unasan, ya ce mun san wasu mutane, kanu yasubbuna wa yal'anuna ahlal bid'i, sun kasance suna zagi suna tsine wa 'yan bid'a a da, suna fasa sirrukansu. Fajalasuhum, sai suka wayi gari suna zama da su a yanzu. Forum ta hada su, interfaith ta hada su, neman kuɗi ya hada su. Wa asharuhum, suka koma suna mu'amala da su, suna runguman su. Fa asbahu minhum, sai suka wayi gari a cikin su. To ka kiyaye kanka, kiyaye kanka. Ibnu Battah ya faɗi wannan magana, ka kiyaye kanka. Yace wa haza malmusun fi kulli zamanin wa makan, ya ce wannan abun ana samun sa a kowane zamani, a kowane lokaci. Wa qad igtarra ba'dun nasi bi anfusihim min kibarin nas, ya ce da yawa daga cikin wasu mutane manya sun rudu da wasu manya daga cikin su. Kaga malami ne dan bid'a, professor a bid'a, wai a restaurant suna cin abinci tare da dakta na Ahlus sunna. Professor na bid'a sun shiga jirgi tare da wani, tare da professor na mene, na Ahlus sunna, suna ɗaukan hoto saboda lalacewa. Kaji wannan. Sai ce fa waqa'u fi hawati albida, sai suka waye gari sun rudu, sun afka, sun jibgu a cikin son zuciya na bid'a. Ma al'asafi shadid, ya ce tare da bakin ciki mai girma. Wala nuridu an nusami, ya ce wayannan ba ma so mu faɗi sunan su, ba sai mun faɗi sunan ba. Yanzu duk isharar da muka yi kuma faɗi sunan mutum ba, ka san masu yi ai haka ne. To Ibnu Battah ya ce ba sai mun faɗi sunan su ba. Rabi ibn Hadi ya ce ba sai mun faɗi sunan su ba. Yawa, ayi ishara kawai, allabibu bil isharati ya fahamu, mai hankali da ishara zai gane. Yawa, to ko ba mu faɗi sunan su ba, ai ka sani, ka san waɗanda da suke yin wa'azi suna caccakan bid'a, yanzu ina suka wayi gari su suke runguman su. To Allah ka raba mu da mummunan ƙarshe. Allah ka sa yadda muka ɗauko mu je mu ajiye a haka. Allah ka karɓi rayuwar mu akan sunna. Ya Ubangiji Allah, ka sa yadda muke kyautata zato wa Sheikh Jafar ya tafi akan kira da sunna, an kashe shi akan kira ga sunna, Allah madaukakin sarki ka karɓe shi a matsayin shahidi. Yadda muke kyautata zato Sheikh Albani Zaria ya tafi akan sunna, akan kira zuwa ga sunna, an harbe shi yana akan kira zuwa ga sunna, Ubangiji Allah madaukakin sarki ka karɓe shi a matsayin shahidi. Yadda muke kyautata zato wa Dr. Idris ya tafi akan tauhidi, kira akan tauhidi, an kashe shi akan mene, a wato ainihin kai ya tafi yayi jinya akan kira zuwa ga kalman tauhidi, kuma ya tafi da kalman tauhidi, Ubangiji Allah madaukakin sarki ka karɓe shi a matsayin shahidi. To Allah ka sa wannan titin da suka hau suka tafi akai, ya Ubangiji Allah, kurakuran su ka yafe musu. Allah ka daura mu akan wannan titin tun daga yanzu har ƙarshen rayuwar mu. Kar ka bar kafan mu mai rawa ya Allah, ka tsayar da kafofin mu, ka ƙara mana istikama. Duk wahalan da yake cikin sunna Allah ka bar mu da ita. Duk kamun da za a yi mana ya Ubangiji Allah, kar ka bar mu mu dawo da taraju'i bisa jin kunya, mu kunyata sunna, mu kunyata Ahlus sunna. Ya Allah madaukakin sarki, kar ka jarabce mu da wannan. To wannan kenan. Malam ya ce hum ma'rufuna inda tullabil ilmi, ya ce wayannan malaman an san su a wajen ɗaliban ilimi, sun san su. Malami ya taso yana karantar da sunna, daga baya lalace. Yawa, aya nan a nan jihar Bauchi ma akwai wanda da ya sha matsa, ya sha matsa, fitowa ma yayi huɗu ba, ya ce duk abubuwan da yake yi da bai ma fahimci bai da hankali ba sai da ya dawo daga prison tukunna. A'a, da baka da hankali ce ake fa, da bai ma fahimci bai da hankali ba sai da ya dawo tukunna. Yawa, da ya zo sai ke cewa wai za a dumama ka fa, kar kai ma ka je a dumama ka kamar yadda aka dumama ni, saboda ya dumama kenan. Da ya dumama, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ka sa mu yi abu dan Allah.
Da ya ɗumama sai sauka.
Yawa, saboda haka da ya dumama, ya dumama, to sai sauka.
Sai sauka.
Ya manta da cewa Sheikh Sama'ila Idris har rayuwansa har auna shi da bindiga an yi, amma bai dawo kan sunna ba. Sheikh Jafar an tura masa da likafani har gida, amma bai dawo kan sunna ba. Albani Zaria an masa tahdidi akan kisa, ya fi abin da ya fi. Yahudawa sun ja masa kunne ya kai so nawa, amma bai fasa ba. Akan foliyo ma rayuwarsa ya shiga cikin hatsari, amma bai bari ba. Yawa, to kai dumama kai. Sheikh Bello Yabo shekararsa nawa a prison? Shekararsa 5 a prison. Shekara 5 a prison. Ibn Taymiyyah rayuwarsa kusa a prison ya kare shi gaba ɗaya. Yayi asara ne?
Yawa. Amma masu kai ziyara suna kai masa ziyara sai ya fashe da kuka, wallahi mata na, mata da iyali na. Yawa, saboda ya dumama. Yawa, yana tunanin matansa. To kana tunanin matanka ka shiga da awar sunna? A kana tunanin za a kama ka? Kana tunanin za ka bar iyalanka kuma kake da awar sunna? A ka bari, wallahi tallahi, wallahi tallahi ka bari. Ka koma kawai ɗakin matanka ka je ka dinga kwanciya. In dai kana so ka dinga shan AC, kana shan fanka a ɗakin matanka. Yawa, kai maka ziyara furzan kana kuka, mata da iyali na, iyali na a gida, iyali na. A to, a da sauranka, da sauranka. Idan ana da'awar sunna ba a tunanin me zai faru. Yawa, ka sani in kana da'awar sunna kullum ka kwana da shirin cewa idan dare yayi sai idan ka wayi gari ka ganka kana cikin rayuwa sai ka gode wa Allah. To kuma sai ka jira gobe. Yawa, ka haka ake rayuwar. Ka kasance a cikin shiri a kowane irin lokaci, ka san komai zai iya faruwa. Yawa, komai zai iya faruwa, ko a yi poisoning ɗinka, ko a harbe ka, ko kuma komai ma zai iya faruwa, ko a kidnapping ɗinka, komai zai iya faruwa. Yawa, to amma ka zauna wa ma baddalu tabdila. Kar ka taɓa canja abin da kake kai. Yawa, kar ka taɓa canja abin da kake kai. To wannan shine da'awar sunna. Allah ka shiryar da mu, Allah ka ganar da mu. Malam ya ce wal julusu ma ashabil ahwa, zama tare da waɗanda suke ma'abuta son zuciya, ya'ani yahtaju ala zalika, ana kafa dalili akan wannan. Allah madaukakin sarki ya ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan kaga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu, fa'arid anhum, kai da kai ka kauda kai akan su, hatta yakhudu fi hadisin ghairihi, har sai sun kutsa akan wani abin da ba shi ba. Ba zama da dan bid'a, ba a barin dan bid'a ya zo wajen ta'aziyar ɗanka. Yawa, yasa na jake cewa wasu 'yan bid'a sun ce wasu 'yan bid'a ne cikin ‘ya'ya da ɗaliban wani kitatimin ɗan bid'an shehu daga cikin shehu ne a garin nan, wai za su kawo ziyara Dutsen Tanshi. Na ce a to gwanda da ba su zo ba, dan kuwa mu ba za mu karɓi ziyaran ɗan bid'a mai karantar da wa, mai karantar da bid'a ba. Yawa, ka zo ka ce mana me? Ka ce mana me? Ni dai na isar da sako, duk ɗan bid'an da ya ji an mun mutuwa ma ya zo, to zan walakanta shi. A zan walakanta ka, ba ni buƙatar ta'aziyar ka. Wallahi duk bakin da bata san iyaka na abudu wa iyaka na sa'in, wallahi ba ni buƙatar ta'aziyar ta. Dan bid'a, ka samu labarin wai Allah ya sawake an mun mutuwa, ɗana ya rasu, ko ƴata ta rasu, ko matata ta rasu, ko wani nawa ya rasu, la sabaha Allah, ko mahaifiya ko wani ɗan uwa na kusa, ka ɗauko uban rigan ka bunjimin bunjimin ka zo, wallahi zan malakanta ka. Yawa, ba ni bukatan ta'aziyyan duk bakin da bai san Allah ba, ba ni bukatan ta'aziyyan sa ni. Ba na buƙata, ba na so. Kar ma ka zo inda nake, zan walakanta ka. Yawa, saboda haka ka tsaya daga inda kake. Ba ni bukatan ta'aziyar ka. Duk bakin da zai ce in ya sai Allah ne, duk bakin da yake da fahimtar salatul fati da fi salatin annabi, ba ni bukatan ta'aziyar sa. Ka riƙe ta'aziyar ka. Yawa, duk bakin da ba zai iya tantance waye Allah ba, ya kare hakkin Allah, ya san hakkin manzon Allah ba, ni ba na buƙatar ta'aziyarsa. Kazamin baki ne, kazamin baki ne wannan kenan. Saboda haka muna buƙatar ta'aziyar wanda suka san Allah ne, suka san manzon Allah, suka san hakkin Allah, suka san wane hakkin manzon Allah, suka san iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako. Amma ta'aziyan rubabbu dan bid'a da malami dan bid'a, wala bana buƙata. Yawa, bana buƙata. Wannan shine saƙon. Allah ya sawake. Saboda haka ba a zama da su. Allah ya ce fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadisin ghairi. Ba a kada ka kuskura ka zauna tare da su har sai sun koma cikin wani magana wanda yake na daban. A wannan ayi ya ce fa'adid anhum hatta yakhudu fi hadisin ghairi, ka kauda kai akan su. Malami dan bid'a ya zo yana karanta maka mai salatul fatiha ƙofar gidanka, ka tashe shi, tashe shi ka kore shi, tashe shi ka kore shi. Yawa, fala taqudu ma'ahum, ba a zama tare da su. Li'anna haula yakhuduna fi kitabillah, saboda wa'annan suna kutsawa cikin littafin Allah, suna ƙaryawa Allah. Wa yaquluna ala Allah bighairi ilmin, suna faɗa wa Allah ba tare da ilimi ba. Fal bid'u qa'imatun ala al-khawdi fi dinillah, ita bid'a ta tsayayya ce da take kutsawa cikin addinin Allah ta bata shi. Wal khawdi fi kitabillah, ta kutsa cikin littafin Allah ta bata shi. A'a, to ba kana gani ba a ƙasan nan fa, wani malami ne cikin malaman ahlus sunna matasa wanda muke alfahari da shi, ya samu zamiya, wani dan bid'a Ya kai masa me? Ya kai ziyara wajen rasuwan mahaifiyarsa. Wai ya zauna a wajen ya karanta Salatul Fati, kuma yake bugan ƙirjin sai yake ce masa, ku ne kuke takalan mu. Wallahi a lokacin ya kamata ya taka masa burki. Zamiya ya samu, zamiya ya samu. Da bai buɗe wannan kofan ba, da zai je? Ba zai je ba, ba zai je ba, ba zai je ba. Yawa. So ka gani, da bai buɗe wannan kofan ba, da ba zai je ba. Balantana har ya samu damar ya karanta akan ina malami masalan da yake karantar da sunna, ka isa ka zo ƙofar gidana dan mahaifiyata ta suka ce da ka karanta min Salatul Fati, wallahi ƙaryar ka ta sha ƙarya, wallahi gare ka ta sha ƙarya, wallahi. Yawa, Allah ka raba mu da wannan zamiyan ma, wallahi baka isa ba. Zan taka maka burki. Yawa, zan taka ma burki. Balantana ka zo falo na, ka shiga cikin gidana, kana malamin bid'a, ka shiga gidana ka karanta Salatul Fati, wallahi ƙarya kake yi, wallahi.
Wani kuskuren ma da ake yi.
Na'am.
Sai ɗanka ya je neman aure gidan yar bidi'a.
Na'am.
In ya je, sai a ce kai ne kuma za ka je ka auren.
Kai da ka je ka karɓi aure a matsayinka na Ahlus sunna.
Ahlus sunna.
Na'am.
An zo sai a karanta Salatul Fatiha, Salatul Fatiha.
Sai a karanta Salatul Fati.
Ya faru ɗaya ba biyu.
A yanzu kamar shi wannan, ka san akwai bambanci tsakanin mu'amalantar malami dan bid'a da dan bid'a. Akwai dan bid'an da yake yin bid'a ta ma'asi. Idan ka tashi neman aure, zaka je ka yi neman aure a gidansa, musamman ma idan ka auro ana sa tsammanin yarinyan zaka iya karantar da ita addini ta bar wancan bid'an, wannan alheri ne. Amma idan malami ya zamo yana yada bid'a, to mu'amalantar shi daban ake yi. Ai duk maganar da muke muna yi a magana ne akan masu yada bid'a. A'a, ba wayannan muridan ba, ba wayannan yan hayaniyan ba, su matso da su ake, ana karantar da su ne su fahimci addini. Ku dinga fahimta magana da nake yi. Ina magana fa akan menene ru'asaul jarima din ne, su manya-manyan batattun wanda suke yin abin sun sani, suke karkata ayoyi, suke karkata hadisai. Ba wai wayannan yan kuci ku ba mu ba, ba da su muke yi ba, ba yan shiyarin ba, ba yan zagi ba a comment section ba, wannan rabu da su. Yawa, ai mu idan muka yi karatu, in baka zo kai zagi ba, Allah ya muku kaza kaza, Allah yan zina, yan waye, a to karatu bai shige ka ba. Yawa, ka je kai tayi kana ta zagi, mu kuma muna ta gaya maka. Yawa, kana zagi kana jin daɗi, mu kuma muna isar da saƙon annabi muna jin daɗi. Eh, haka ne ai, ka san kowa yana ba da kyautan abin da yake da shi ne. Yawa, to shi ne wannan kenan. To saboda haka kaga abin da malamin nan yayi, wallahi zami ya ce malam. To amma kamar yadda nake faɗa, abin da ya aikata zai mai da shi dan bid'a? A'a. Malami ne na Ahlus sunna, ya samu zamiya ya ba da dama wa dan bid'a ya zo wajen ta'aziyya ya karanta masa Salatul Fatiha akan mahaifiyarsa ko akan ɗansa ko akan yayansa. Shin wannan karatun da aka yi a ƙofar gidansa, a falon gidansa, ya mai da shi dan bid'a? A'a. Ya dai bari an yi sabon Allah ba tunda ba shi ya aikata ba. Ya in yayi dariya ya faranta masa rai, to ya samu zamiya, ya aikata laifi, amma ba za ce ma malami shi dan bid'a ba ne. Ina fata an gane. Kawai saboda kawai ya ba da wannan dama ba zai zama dan bid'a ba. Wannan shine abin da yake a tsari na aqidan Ahlus sunnati wal jamaa. Allah ya samu gane. So saboda haka ba laifi ba ne dan ka je ka nemi aure a wajen dan bid'a wanda kana sa tsammanin zaka iya janyo me yarinyan ta zamo Ahlus sunna, musamman in tana jin wa'azi, babanta amma dan bid'a ne, ka auro, musamman bid'an da ba ta kafi ba mene ba, ba ta kafirci ba. Amma duk bid'a ta kafirci wanda gidan da suka zamo shakundun akan bid'a, suna tsafi, suna bautan inyasi, suna kaza, suna kaza, wallahi bai halatta ka nemi aure a gidan. Bai halatta, ba shi halatta. Kamar yanzu dan mai ta tsine, idan ka sada soyayya da yar mai ta tsine mai da'awar Qur'ani zalla, ana sa tsammanin yarinyan gidan zaka ceto ta, ka fara mata wa'azi, wannan babu laifi ka aure ta, ka jawo ta cikin sunna, ka mai da ita mutumiyar kirki. Amma wacce ta riga ta kutsa ciki, ita ƙoƙari ma take ta mene, wai ta jawo ka a samu ƙarin fasinja, a samu kwastoma, tana bai halatta neman aurenta, saboda duk mai da'awar mai ta tsine arne ne, duk mai da'awan Qur'ani zalla arne ne, ba musulmi ba ne. Ya kamata ku san wannan. Saboda haka shi yasa idan mai da'awar mai ta tsine ya mutu a angonku, idan ka ki masa sallah baka yi laifin komi ba. Da saboda bai ma yadda da cewa hadisin da za ta ce masa a yi sallah din bai yadda da ita ba, hadisin da ta ce a masa sallah bai yadda da shi ba, hadisin da ya ce a sa shi a likafani bai yadda ba. Yawa, to kaga sai ku je ku nemi bolan angonku ku tona, Sa shi saboda babu ayat da ta ce a kai shi makabarta. Ku nemi bola ku daura shi, ku bisina, ku yi tono, ku jefa shi a ciki. Yawa, saboda babu ayat da ta ce idan kun mutu akwai ku makabarta, ko akwai ayan? Babu, sai hadisi. Shi kuma dan mai tatsine bai da hadisin ba. Allah ya sa mu gane. An ji wannan? To saboda haka zamiya ne malaman nan suka samu, Allah ya shiryar da su, ba za a ce musu yan bid'a ba. Sai malam ya ce wa nisbata hadha al-batil ila kitabillah, sannan kuma suna nasabta wannan barnan zuwa ga littafin Allah, wa ila sunnatir rasuli, zuwa da kuma sunnan manzon Allah, hadisan annabi. Fa yajibu mufaraqatuhum, dole ne kai baya baya ka rabu da su, su yan bid'a din. Wa rasul sallallahu alaihi wasallam kama qara'ana, kaman yadda manzon Allah yake faɗa, yake cewa fa idza ra'aytumul ladina yattabi'una ma tashabaha minhu, idan kaga mutanen da suke biye biyan attashabu a cikin ayoyin Allah, fa ulaika alladhina samma Allahu fahdaruhum, sune mutanen da Allah madaukakin sarki ya rufe jinsu. To saboda haka ka nisance su, ka nisance su. Ba a kusantar dan bid'a, ba a kusantar mutumin banza. Nan fa littafi karatu ne a cikin ahalari wanda zaka ɗauka. Yawa, wala yahillu lahu suhbatu fasikin wala mujalasatuhu, a ƙarshe ce mene? Wa yajibu hijranuhu. Baya halatta ka zauna da fasiki ko kai mu'amala da shi, sai ce ya wajabta ka kaurace masa. Dole ne ka kaurace wa dan bid'a, dole ne ka kaurace wa mutumin banza, dole ne ka kaurace wa mene, wa daraktan Kannywood, dole ne ka kaurace wa producer, dole ne ka kaurace wa wani wanda yake haskawa, yawa, shooter, photographer mai yada barna, dole ka kaurace masa, musamman idan kai malamin addini ne mai karantarwa. Yawa, saboda ganinka da shi zai isar da sako na cewa abin da yake kai daidai ne. Yawa, to wannan karatun shine karatun da muke bukatan jama'a su gane shi. Allah ya sa mu gane. Yace sai abu na gaba, nukuta na gaba, yace yakunu unasun fi ummati ya'tunakum bima lam ta'lamu antum wala aba'ukum fa iyyakum wa iyyahum. Manzo Allah yace yakununa unasun min fi ummati, za a samu wasu mutane a cikin al'umma na, ya'tunakum, suna zuwa muku, bima lam ta'lamu, da abin da ku ba ku san shi ba, antum ku kanku, wala aba'ukum, haka iyayenku, fa iyyakum wa iyyahum. Manzo Allah ce na hane ku, ina muku gargaɗi akan su, ina muku gargaɗi akan ku, gargaɗin ku gargaɗin su, ku kiyaye kanku da su. Malam yace hadha aidan minan nususil muhazzara min mujalasati ahli albid'i. Wannan yana cikin nassi tabbatacce wanda yake yin gargaɗi akan zama tare da dan bid'a. Mu kiyaye zama da yan bid'a, ka kiyaye zama da dan bid'a, ka kiyaye zama da dan bid'a. Ba a runguman dan bid'a, ba a ɗaukan hoto da dan bid'a, kuma hoton haramun ne ma. Ba a yin bidiyo da dan bid'a, domin mene? Zai daga shi daga makaninsa na almubtadi, na dan bid'a, zai koma almuqtadi, a koma ana koyi da shi saboda an ganku tare da shi. Shi dan bid'a fa, malamin bid'a, ko yana tafiya alifin ba'un na zuba a jikinsa, bai da wata capacity, bai da shi. Rabansa da zaka yi kai malamin ahlus sunna, ɗalibin ahlus sunna dan islamiyya ya fi shi daraja, ya fi shi daraja, ya fi shi kima. Yawa, saboda haka wanda kaga yana yabon malami dan bid'a, daidai ke da yana yabon shedan. Dan da malami dan bid'a da shedan aiki ɗaya suke yi, aiki ɗaya suke yi, aikin su iri ɗaya ne. Malami mai dan bid'a, mai karantar da bid'a, mai karantar da salatul fati, mai daura addini shi'a shine addini, mai karantar da mene da awan qur'ani zalla, da shi da shedan duka aiki guda ɗaya suke yi, aiki ɗaya suke yi. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shedan yake musu wahayi, suna jayayya da malaman suna masu karantar da gaskiya. To saboda haka gargaɗi, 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 gargaɗi. Yace hunaka unasun ahlu jahalin wa mukhadda'un wa anta indaka ilmin wa indaka hujja wa burhan. Yace ne wanda zaka iya samun su, su jahilai ne, amma kai kana da ilimi wanda zaka iya warware musu shubuhan da yake kansu, saboda an yaudare su da sunan addini. Wa anta indaka ilmin, kana da ilimi, wa indaka hujja, kana da hujja, wa burhanun, kana da mene, kana da hasken gaskiya a hannunka. To irin wa'annan tad'uhum ila alhaqi, su zaka kira su zuwa ga gaskiya. Wa tubayyin lahum, zaka bayyana musu, fala ba'as, wannan babu laifi ka zauna tare da su kai musu bayani. Wannan dalilin ne saka idan malamin sunna ya zauna tare da dan bid'a, to tattaunawa ce take hada su, ko kuma mene, ko nasiha, ko nasiha. Shi yasa Sheikh Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, bai taba zama tare da wani malami dan bid'a ba face sai ya masa nasiha.
Sai masa sai ya ce abin da kuke ba daidai ba ne, ka karantar da sunna, abin da kake karantar da biɗa ne ba daidai ba ne, biɗa ce abin da kake yi. Allah ya masa rahama. Sheikh Sama'ila Idris ba ya haɗa inuwa tare da yan biɗa, kuma yan izala sun san wannan, sun sani, sun sani, sun sani, sun sani. Amma a yau la hayata liman tunadi. Yawa, malaman sunna suna neman lalacewa. Yawa, saboda haka dole mu karantar, dole mu faɗa, dole mu karantar, dole mu faɗa. Hijranu ahlil biɗi wajibi ne a cikin aqidar mu. Dole ne malamin sunna, idan malamin sunna malamin Allah ne, dole ya kaurace wa ɗan biɗa. Dole ba za a gan shi inuwa ɗaya tare da ɗan biɗa ba. Wannan aqidar mu ce, haka ne addinin yake, haka yake. Allah ya sa mu gane. Yace amma an tujalisahum an sabilil mukhadana, amma ka je ka zauna tare da ɗan biɗa a babin abokantaka wacce ta haɗa da maslaha, siyasa ta haɗa ku, kuma ana ɗaukan ku, ana shooting ɗinku, ana hoton ku, ana yawo da ku, wal musadaqa, da kuma abokantaka, classmate ɗina ne, wal musahaba wal mahabba, da soyayya ya haɗa ku tare da ɗan biɗa, kana gwada masa ƙauna kuma yana karantar da biɗa, wal ishra, kana rungumansa, wa ma shakala zalika, da makamantan haka. Yace fa haza khata'un, wannan kuskure ne, ya jirru ila dalali, wanda zai kai ka zuwa ga ɓarna, zai kai ka zuwa ga bata, zai kai ka zuwa ga bata. Wannan maganan fa sama da shekara 1000 an yi shi, sama da shekara 1000 fa an yi shi, amma malaman sun ajiye, sun kama abin da ya kwanta a ransu. Ka ce ba za mu yi magana ba, ba za mu yi magana ba. Wallahi tallahi sai mun yi magana, wallahi sai mun yi, tunda addinin ba naka ba ne. Yawa, ba za mu bari ku ɓata sunna ba, ba za mu bari ba. Muna raye wallahi sai mun karanta, muna raye wallahi sai mun wayar da kan jama'a, sai sun fahimci ina aka sa gaba. Wanda zai yi addini ya tsaya ya addini, wanda ba zai yi ba shikenan ya je ya kama kasuwancinsa. Wannan shine. Allah ya sa mu gane. Malam ya ce wa yajibu alal aqili an yatajannabahu, mai hankali dole ne nisanci wannan. Wa qad hadhara min dhalika ba'd as-sahaba ka Ibn Abbas, wasu daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kamar irin su Ibn Abbas sun yi gargaɗi akan zama da mutanen banza, sun yi gargaɗi akan zama da wani, da yan biɗa, sun yi gargaɗi. Wa ba'du a'immati tabi'in, da wasu daga cikin tabi'ai ka Ayyub as-Sakhtiyani, Ayyub as-Sakhtiyani wa Ibn Sirin, da Ibn Sirin rahimahumullah, Allah ya musu rahama. Kana al-wahid minhum la yastami ila sahibi bid'atin, akwai ɗaya daga cikin su ko sauraron ɗan biɗa baya yi. Sauraron malami ɗan biɗa, haihata haihata, nesa nesa. Hatta walau arada alaihi an yaqra alaihi hadisan hatta aw ayatan, idan ya ga malamin biɗa ya ɗauko hadisi na karantawa ko aya na karantawa, ko sauraron sa ba sa yi, ba sa sauraron ɗan biɗa. Ya karanta aya, ya karanta hadisi ma ba sa saurara. Kaji malaman Allah kenan, irin su Ibn Sirin, irin su Ayyub as-Sakhtiyani, suna cewa, yace fa yaqulu, yana faɗa, yace la, fa yaqulu lahu, a ce masa limaza, me yasa baka tsaya ka saurari aya ma idan dan biɗa ne karanta, hadisi idan dan biɗa ne karanta, me yasa baka saurara? Kale yakan ce inna qalbi laysa biyadi, yakan ce zuciyata bata hannuna, zuciyana ba hannuna yake ba. Akhsha an yaqzifa fi qalbi fitna, yace ina tsoron kada Allah ya jefa fitina a cikin zuciyata, malami dan biɗa ya cusa mun bid'ancin sa, ya cusa mun bid'ancin sa, a wayi gari in koma ina kallon sa akan abin da yake kai daidai ne, kawai fahimta ce ta raba mu. Yace to saboda haka shi yasa bana sauraron dan biɗa, bana sauraron sa, ko aya zai karanta bana sauraron sa. Yace fala astati' an antazi'aha, yace ni bazan iya cizgota in cire ta a cikin kunne nan watsar ba, saboda haka shi yasa bana sauraron dan biɗa. Malin yace fasalamatu la ya'diluha shay, yace ba abin da ya kai aminci, ba wani abu da yake daidai da aminci, aminci yafi komi, saboda haka kar ba ka saurare shi. Malami dan biɗa ba a kai kunne zuwa wajensa. Yanzu ga wani dan biɗa nan ya fito a satin nan yake cewa idan mota ta tashi faɗuwa a kira Shehu Inyasi. Me dalili? Saboda shi Shehu Inyasi khalifa ne na Allah, Allah na son shi. In aka tashi accident kana cewa Shehu Inyasi, Shehu Inyasi, to dai to mene? Shehu Inyasi zai daidaita motar ta saitu. In faci aka yi To ba za ku je ku dungura ba kai in yasi. Wannan barnan ba ana nan ana yin ta, ana nan ana yin ta. Ai kaga zama bai kama malami ba. In dai kai malamin Allah ne, ba za ka ga wannan kai shiru ba. To ina yake? Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah. Shin akwai wani bayan Allah da ya isa ya hana mota dungurawa? Babu shi. Akwai wani bayan Allah da ya isa taya motanka ya fashi ya tseratar da kai? A ilahum ma'a Allah? Wallahi ba wani sabanin Allah, babu shi, babu. Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu gane. Annan kenan. Saboda haka malai ya ce fala yu'aridanna al-insan nafsahu ila al-fitna, khassa idza kana ya'lamu min nafsihi da'fan. Kada wani ya bijiro da kansa zuwa ga fitina, musamman idan ya fahimci shi din yana da rauni. In ka fahimci kana da rauni, to ka kiyayi kanka kan bijiro wa kanka zuwa ga fitina. Ka kiyaya kana da rauni, to ka kiyaye kanka zuwa ga sauraron yan bid'a. Ka kiyaye kanka zuwa ga sauraron yan bid'a. Yawa, ba abin da dai bari mu tura zuwa ga babin gaba. Malam ya ce babi na gaba, manzilatu sunnati wa alaqatiha bil qur'an. Matsayin sunna da alakar sunna zuwa ga mene? Da alqur'ani mai girma. Shin zaka iya ɗaukan alqur'ani ka bar qur'ani da hadisi sai ka tsira? In ka ɗauki qur'ani ka bar hadisi ka bata. In ka ɗauki hadisi zalla ka bar qur'ani ka bata. Sai ka hada qur'ani da hadisi sai ka tsira. An ji wannan? Wannan kenan. Malam ya ce was sunnatu indana, sunna a wajenmu, athara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine gurbi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari na maganansa ko aikinsa ko abin da aka aikata a gabansa ya tabbatar, ko yi shiru bai faɗa ba, ko ɗabi'arsa ko halittansa, duka wannan shine mene? Sunna, shine hadisi, ba wani abu ba. Was sunnatu tufassiru alquran, hadisi yana fassara alqur'ani ne. Wa hiya dalailul qur'ani, shine abin da yake ishara akan alqur'ani. Walaysa fi sunnati qiyasun, a cikin sunnan manzon Allah babu qiyasi, ka kiyasta da hankalinka ka ce zaka kiyasta, a'a. Wala tadrib lahal amsal, kuma ba a buga misali a ce misali akan hadisi akan kaza kaza kaza, a'a. Me? Wala tudrik bil uqul, hadisi ba a riskanta da hankali, wala al ahwa, ko son zuciya. Innama huwa al-ittiba'u wa tarkil hawa. Shi hadisi idan ya tabbata daga bakin manzon Allah, to ittiba'u bin sa ake yi, wa tarkil hawa, kuma a bar son zuciya, sai a kama mene? Sai a kama bin hadisin. Ana ce maka manzon Allah ya faɗa, to magana ya kare. Iza sahha al hadisu fa huwa madhhabi. In hadisi ya inganta to shine matafiyar mu gaba ɗaya. An ji wannan? Ash-sharh. Malam ya zo sharhi sai yake cewa, ya kulu, ya ce saboda haka zan ce cikin abin da muka fahimta a wannan magana na Ahmad bin Hanbal, was sunnatu indana athara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma hiya sunna? Sunna a wajen mu shine gurbi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari na maganarsa. Yace me ake nufi da suna sunna? Yace abin da ake nufi da sunna shine asaru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abin da manzon Allah ya bari, ya'ani aqwaluhu, maganganunsa. Maganganun manzon Allah shine hadisi, wa af'aluhu, da ayyukansa su ne hadisi, wa taqriratuhu, da abin da aka aikata a gaban sa ya tabbatar abin na da kyau ko yayi shiru, wannan shine hadisi. Yace indana kitab, a wajen mu akwai littafi Qur'ani kenan, wa indana sunna, sannan kuma a wajen mu akwai hadisi. Saboda haka addini baya haɗuwa ya tafi sai da wayannan abubuwan guda biyu. Sai ka samu Qur'ani, ka samu hadisi, sai ka hada ka gwama su, sai ka je zuwa ga tudun natsira. An gane wannan? Wannan kenan. Na'am. Sai ya ce saboda haka, na'am, saboda haka sai ya ce ma hiya sunna, menene sunna ɗin nan? Sai ya ce hiya asarur rasuli sallallahu alaihi wasallam, shine gurbin da manzon Allah ya bari. Yani mene? Abin da ya shafi aqwaluhu, maganganunsa, wa af'aluhu, da batunsa, ayyukansa, wa taqriratuhu, da abin da ya tabbatar, alaihi salatu wassalam. Wa hiya allati farada Allah, su ma abubuwa ne wanda Allah ya farlanta tabaraka wa ta'ala alaina akan mu, ittiba'uha mubi, wa tamassuku biha, da kuma riko da ita. Yadda kai riko da alqur'ani haka ake so kai riko da hadisi. In ka sake qur'ani, in ka sake hadisi ka kama qur'ani, ka bata.
Ka koma dan da abun Qur'ani zalla, in mai ta tsina kenan, jikokin madumar wa arni. To sakamakon ka arni ne kai, zindiki ne kai. Allah ya sawake. Wannan kenan. Saboda haka kale ya ce yubayyinu manzilata sunna wa alaqatiha bil Qur'an, ana bayyana matsayin hadisi da kuma alakanta da alqur'ani mai girma. Was sunnatu tufassiru alqur'an, sunna hadisi ita take fassara alqur'ani. Wa hiya dalailul qur'ani, take nuni akan hujjojin alqur'ani mai girma. Fas sunnatu tubayyinu alqur'an, sunna tana bayyana hadisi, yana bayyana qur'ani ne. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, Allah ya ce hakika mun saukar maka da ambato, ai alqur'ani mai girma shine azzikr, litubayyana linnas, domin kai bayani wa mutane ma nuzila ilaihim, abin da muka saukar zuwa gare su, abubuwan da muka saukar zuwa gare su kai musu bayani akai, ya tabbata cewa wannan daga wajen Allah yake. Saboda haka idan Qur'ani ya sauka jumlatan wahida, me ke bayanin sa tafsilan? Shine Qur'ani. Qur'ani shi zai bayanin sa a tafsilance, Qur'ani zai bayanin sa a bayyane a fayyace, Qur'ani sai bayani, sai hadisi kai bayani akan sa. Saboda haka faɗin Allah subhanahu wata'ala wa anzalna ilayka dhikra, Allah ya ce muka saukar maka da ambato, litubayyana linnas, domin ka bayyana wa mutane ma nuzila ilaihim, abin da muka sauka zuwa gare su, wala allahum yatafakkarun, kuma domin su kasance suna tintintini akan wannan. Babu shakka wannan bayani ne da yake bayani akan Qur'ani. Idan ka ɗauke shi shi kadai ba za ka fahimci wasu abubuwan ba. Yanzu kaman ka tafi suratul Tauba, Allah ya ba da labari wa ala salasati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu an la malja'a min Allah illa ilai. Labarin wasu sahabbai ne mutum uku suka ki zuwa yaƙin Tabuka, Allah ya saukar da aya ya ce a kaurace musu. Da Allah idan baka koma cikin hadisi ba, ta ina da ka san su? Su Ka'ab, ina da ka samu sunan su? Ba ina da ka samu sunan su? Yawa, ina da ka samu sunan su? Yawa, babu. To haka falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha, waye aka aurar da ita din? Ina sunanta yake? Allah ya ce, Allah bai ce zawwajnaka Zainab binti Jahsh ba. A ina zaka samu sunanta? Sai ka zo hadisi. To akwai abubuwa da yawa hukunce hukunce wanda ba za ka same su ba sai ka zo hadisin Annabi. Shafa akan kufiya, ina za ka samu? A hadisi. Babu shi alqur'ani mai girma. In ka mutu a saka alikafani, a je a sa a kai ka makabata, ina za ka samu? A hadisi. In da ka je aikin haji, magana akan ihrami da niyya, a ina za ka samu? Hadisi. In ka gama aikin haji, ka gama aikin hajin ka, yana cikin ladabi na aikin haji ka je ka yi ziyartar annabi, ka je ziyarar ina annabi, zaka samu aiki ne na tabi'ai, aiki ne na sahabbai, ka je ka yi. Duka wannan ina zaka samu? A asar na hadisai da sauransu. Ba za ka same shi alqur'ani mai girma ba. Saboda haka daga zarar lokacin da mutum ya ajiye alqur'ani mai girma, to ya bata.
Eh, aka maka.
Allah ya ganar da mu. Na'am.
Sun yarda da fassararsu amma ba su yarda da
Ba sai da fassarar annabi ba. Yayi haka ne yayi dama. Yau a yanzu kaman irin su na masussuka, su dan gungu, su sun yadda za su iya fassara Qur'ani, su suna magana, amma ba su yadda manzo Allah ya fassara wasu su karɓa ba. Yawa, ai yayi wani magana ya ce wai ba su yadda da imanin Imam Bukhari ba, bature ne. Inda nace to ga amsa nan, kai yanzu baka yadda da Imam Bukhari ba, da bature da balarabe wanne yafi kusa da juna? Da bature da balarabe da kuma baki dan Najeriya, wanne yafi kusa da juna? Su suka fi kusa da juna? Turawa sun fi kusa da wane? Da Larabawa akan bakaken fata. Kuma mu a tarihi ba mu taɓa samun Allah ya turo annabi ba haushe ba, ba mu dai samu ba. Ko an samu ne mala? Yawa. Ta ma kaga saboda an maida mutane ba su san addini ba. A nan a Kano, a wani anguwa kwanakin baya aka zo wai an samu mene, wai takun kafan annabi a wajen, saboda an raina mutane wayo. Yan 419 suka dinga zuwa suna karɓan kuɗin mutane a wajen. Waye ce annabi ya taɓa zuwa Najeriya? Waye faɗa? Annabi Muhammad ya taɓa zuwa Najeriya ne? In ya zo a wani lokaci, yaushe ya faɗi ya zo? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai taɓa zuwa Najeriya ba, bai taɓa tsallake garbu Ifriqiya ya zo hannun ba. Iya kasancinsa Sham, aji Sham. Saboda haka shi yasa sahabbansa suka kawo addini nan. To ina kuka samu kafan annabi a Kano? A ina kuka samu? Mayaudara kawai, maha'inta, masu ci da addini. Wato kun je kun samu wani gashi kun sa shi a kwalba, kun karɓi kuɗin mutane, kun ce gashin annabi ne. Kun ajiye ranar bid'a na mene, na wanke gashin annabi ko? Kun karɓi kuɗin jama'a kun cuce su. Wannan bai yi ba.
Yanzu wani ya buɗe shago, wai an samu kafan annabi shi kuma a mene? A anguwansu ko a gefen gidansa ko a filinsa. Kaga ka za zo ana kallo, ka ba da 2,000 ka shiga ka kalla ka tafi. Kaga shi shago ya buɗu masa. Dan dai mutane ba su san addinin su ba, ka da dinga cutan su. Eh mana. Yawa, Allah ya sawake. To ba a yin addini babu Qur'ani babu hadisi, ba zai taba yiwa ba. Duk yadda ka kai da fahimtar addinin ka, dole sai ka mene? Sai ka haɗa Qur'ani da hadisi tukunna kafin ka tsira. Allah ya tsiratar da mu. Allah ya ce fa in tanazatum fi shay'in, idan kuka samu saɓani da jayayya akan wani abu, farudduhu ila Allah war rasul, kuma da wannan abun zuwa ga Allah da manzonsa. Ta ina za ku mai da shi zuwa ga Allah? Ya za ku mai zuwa ga Allah? Za ku mai da shi zuwa ga Allah ne, ai zuwa ga ila kitabillahi, zuwa ga littafin Allah. Shine malam ya ce ar-raddu ila Allah, mayarwa zuwa ga Allah, ai ila kitabillah, zuwa ga littafin Allah. War raddu ila rasul, mai da shi zuwa ga manzon Allah, ai radda ilaihi fi hayatihi, kuma yadda shi zuwa ga manzon Allah lokacin manzon Allah na raye, wa ila sunnatihi ba'da wafatihi sallallahu alaihi wasallam, bayan manzon Allah ya rasu to kuma zuwa ga hadisansa. Ku shiga cikin Bukhari, ku shiga Muslim, ku shiga Abu Dawud, ku shiga Tirmidhi, ku shiga Nasa'i, ku shiga Mustadrak, ku shiga kaza, ku nemo hadisan da suke magana akan wannan, sai muku bayani a fili akan wannan. Fa hiya maradun nasi wa marji'uhum wal Qur'an ala haddin sawa. Yace shine makoma na mutane, nan ake mai da mutane. Saboda haka Qur'ani yana nan akan iyaka guda ɗaya da tsakanin shi da hadisi. Fa hiya fil ihtijaji fi abwabil aqaid wal ahkam, ana kafa dalili da hadisi a babin aqida da babin hukunce hukunce, wal halali da babin halattawa, wal harami da haramtawa, wa sa'ir shu'unid dini da sauran al'amuran addini. Hiya marji'un, shi ma hadisi marji'i ne, makoma ne, kal Qur'ani, kaman Qur'ani. Walihaza kana salafu, haka ne kasance saboda haka salafus salih, magabata na ƙwarai, iza warada ala ahadihim su'alun fi aqidatin, idan aka yi wa ɗayan su tambaya akan aqida aw gairiha ko kuma akan watanta, yujibu bima yasbiqu ila zihnihi min nassin qur'ani, yana amsawa ne da abin da ya zo masa a cikin kayan sa na ayan qur'ani, aw nassin nabawiyyin, ko kuma hadisi ingantacce. La tafriqata fi zalika, baya fita a cikin haka kuma baya raba su akan haka, ko ya amsa ma da qur'ani ko ya amsa ma da hadisi, anan ake ɗaukan addini. Sai ce wa sayati misali zalika fi mawqifi Umar wa mawqifi Abi Bakr wa mawqifi Ibn Umar wa ghairihim min as-sahaba. Yace da sannu za mu samu haka a cikin littafin nan, a idan muka zo bayani akan matsayin Umar, matsayin Abubakar, matsayin Abdullahi bin Umar, dukkanin su da matsayin da yawa daga cikin sahabbai, za ku ji in suka bashi tashi ba da amsa, suna ba da amsa ne akan abin da ya dace da Qur'ani da hadisi, ba abin da suka ya dace da fahimtar su ba, bisa son zuciyar su ba. An gane wannan? Wallahi wannan karatun karatu ne mai tsada malam, karatu ne mai tsada. An rasa shi cikin al'umma, an rasa cikin al'umma. A ɗauko littattafan malamai na ƙwarai a dinga karanta wa mutane. Wannan fa littafin Ahmad bin Hanbal ne, Usulus Sunna. Ka san littafin shekaransa nawa yanzu? Shekaransa 1200 da ɗori, 1200 da ɗori. Amma dan Allah ka duba ka ga yadda ka san yanzu ake isar da saƙon, saboda mene? Saƙon sunna guda ɗaya ce. Kuma muna cikin lokacin da ya kamata a jaddada wa mutane addinin su. Saboda haka wannan littafi na Usulus Sunna yana da kyau ɗalibai su same shi su karanta shi. Ka ɗauki littafin ka je gaban malami ya koya maka, ka san menene aqidan Ahlus sunna. In ba haka ba za ka zo ka baka san usul na sunna ba, kana ta rigima akan tafiyar da kake ba ta sunna ba ne. Sai ka zata kara malami shine wai kara sunna. A kara malamin ka na izala ba shine kara sunna ba. Yawa, matakar ya lalace to ka ƙyale shi. Allah bai turo maka wani malami ba cikin malamai akan ka bi shi ba. Amma dole ne ka bi mene? Ka bi sunnan manzo Allah ka zauna lafiya. Dan ba za ka mutu Allah ya tambaye ka ya malam wani ba da kuka yi zamani da shi ba. An gane? Amma Allah zai tambaye ka ka gabatar da addinin ka. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu, Allah ka raya mu akan sunna, ka bar mu akan sunna. Allah ka raya matan mu akan sunna, ka raya ƴaƴan mu akan sunna. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata a daidai nan insha Allah. Idan mun zo sati na gaba sai mu daura. Akwai mai tambaya? Na. To insha Allah ta'ala in dai babu tambaya ina ga sai mu dakata haka. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma arham li shaykhina Dr. Idris Abdul Aziz اللهم ارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجاته، واجعل الجنة هي داره. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على عقيدة أهل السنة والجماعة. إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا هو ما عندي بالله التوفيق. Oke, akwai wani sako da nake so zan isar, kaman guda biyu. Sako na farko akan maganan ɗalibai da suke makaranta, wanda suke karatu ɓangaren secondary da primary na Aljamil Islamic Center. Yaran da suke makaranta, mun dawo makaranta, saboda haka wannan satin ya kamata iyaye kowa sai ya ƙoƙari ya dawo da ɗansa makaranta. Mun ba da hutun sati ɗaya. Sannan kuma alhamdulillahi, ina godiya ga dukkanin musulman duniya gaba ɗaya, Ahlus sunna waɗanda suke ta addu'o'i a lokacin da wata waƙi'a ta afka mana na rigimar mu tsakaninmu da 'yan bid'a cikin watan Ramadana. Alhamdulillahi, mun je kotu, sun shigar da ƙara kotu, kuma an tura mu kotu, kuma mun je kotu. To muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki, yadda ya shiga cikin al'amarin nan tun daga farkonsa, ya kunyata mutanen banza da 'yan bid'a, to Allah madaukakin sarki ya ci gaba da kunyata su ila yawmut tanadi. Alhamdulillahi, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yi hukuncinsa kamar adalci, kamar yadda ya saba. Dan Allah shine al'adilu, Allah shine adali, kuma wala yazlimu rabbuka, Ubangijinka baya zaluntan kowa. To muna roƙon Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ci gaba da shiga cikin lamarinmu. Ya Allah, ba mu da tsimi, ba mu da dabara, ba ma neman taimakon kowa, ba ma neman agajin kowa, ya Allah, sai kai. Ya Allah, ka ci gaba da shiga cikin lamarinmu. Ya Allah, yadda ka kunyata waɗannan mutane a kotu, ka watsar da su, ka ba su darasi, ya Ubangiji Allah, ka ci gaba da ba su darasi duk lokacin da suka tashi da su yi faɗa da sunnan annabinka. Ubangiji Allah madaukakin sarki, ka tabbatar da mu akan sunna, ka ƙara tabbatar da mu akan sunna, ka tsayar da sunna, ka tsayar da dugadugan mu akan sunna. Kuma wannan ishara ne ga 'yan baya, ya kamata ka sani duk abin da yake faruwa, ko me zai faru, ka tsaya akan gaskiyar da ka tabbatar da ita gaskiya ne. Wallahi tallahi izza zai zame maka. A tunaninsu cewa sun sa a kama ni dan a walakanta ni, muka je police headquarter, Allah madaukakin sarki ya kunyata su. Daga nan su zo a zauna da su ko da malaman su suka ki zuwa, malaman su suka ki zuwa, aka tura mu kotu, suka ki zuwa kotun a farko, kuma daga baya Allah madaukakin sarki ya zo ya kunyata su a kotun. To alhamdulillah, muna fatan yadda Allah ya kunyata su a nan duniya, idan ba za su shirye ba, Allah ka kunyata su a kiyama. Allah ka daga sunnan annabinka. Wallahi ko ana ha maza ha mata, ba wanda isa ya hana mu karanta da sunna a ƙasar nan. Ina faɗan wannan magana. In dai muna raye, in dai muna raye, wallahi ba wanda ya isa ya hana mu karanta da sunna, wallahi sai mun karanta da sunna a ƙasar nan. Yawa. Saboda dokan ƙasar ta ba da dama, ba mu kira ka ka zo ka ji ba. Yawa, shafin mu, karatun mu, littafin mu, ilimin mu, datan mu, wayar mu, ka ce ba za mu karanta ba? Wallahi ƙaryar ka ta sha ƙarya. Ƙaryar ka ta sha ƙarya. Wallahi. Saboda haka 'yan bid'a, dillalan sharri, jakadun kazafi, ɗaliban shaidan, to sharrin ku ya koma kanku, kuma Allah madaukakin sarki ya ci gaba da ku. Dukkanin wanda yake neman shiriya a cikin su, Allah ya shirye shi. Duk wanda ba zai shiryu ba, Allah ka tozarta shi, Allah ka kunyata shi. Ya Allah, yadda ka kunyata su a duniya, idan ba za su shirye ba, Allah ka kunyata su a filin kiyama. Yawa, Allah ka raba mu da bid'a, Allah ka nisanta mu da bid'a, Allah ka zamo gatan mu. Ya Allah madaukakin sarki, ka zamo gatan mu. Ya Allah, ba mu da tsimi, ba mu da dabara. Ya Allah, ba ma neman taimakon kowa. Ya Allah, ba ma neman agajin kowa. Ya Allah, kai ne amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su. Ya Allah, idan mun shiga kunci, Allah ka zamo gatan mu a gaban mu da bayan mu. Ya Ubangiji Allah, ka zamo ginshiki a gare mu. Ya Allah, ka ba mu kariya. Ya Allah, ba ma neman kariyan kowa sai a wajenka. Ya Allah, ka kare mu da kariyarka. Yawa, saboda haka mu Allah madaukakin sarki yana gwada mana isharar abin da muke kai daidai ne, kuma za mu ci gaba da yi. Wallahi ba za mu fasa ba, ba za mu fasa ba fa. Ba fa ma jin magana akan wannan, ba ma ɗaukan shawarin kowa akan wannan karantarwa. Babu wanda ya isa fa ya ba mu shawari mu ɗauka. Ba ma ji, ba ma gani, ba ma ɗaga kafa ma kowa in dai akan maganar sunna ne.
Wallahi tallahi har sai Allah madaukakin sarki ya haskaka ma wanda ya kamata ya haskaka. Yawa, saboda haka wannan shine saƙon liya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyinatin. In za ku karɓi gaskiya, ku karɓi gaskiya. In da ku je ku ci gaba da kai kara, mun fito wani bawan Allah yake ce Allah ya kiyaye na gaba, malam sai ayi abin nan. Nace a'a, a'a, ka ce dai Allah dai ya dan sassauta kafin a kwana biyu. Amma ai ba ma fara ba. Nace ai kamu yanzu ne ma da a fara ta, tunda karatu muke yi, kuma nan gaba kaɗan za mu je babin alwasilatu wal wasila, babin neman taimako, babin ya kamata a yi riko da wani a nemi taimako, yana nan a gaba a cikin karatunmu. To kaga kamu da ƙara yanzu suka fara shi, dan ba za mu zo kan karatu mu dai mu fasa faɗan abin da manzo Allah ya faɗa ba. Yawa, ba za mu zo kan karatu mu ce ba a yi duniya da lahira dan manzon Allah ba, dan manzon Allah bai faɗa ba. Ba za mu zo kan karatu mu ce a'a, babu inda manzon Allah ya ce takalminsa ya fi kowa a duniya ba, in akwai kuma ka kawo aya ko kawo hadisin. Ba za mu zo wajen karatu mu fasa cewa manzon Allah ya ce ba a neman taimakon san an shiga fitina ba, wallahi sai mun faɗa. Ba za mu zo kan karatu mu ce ba a neman taimakon Inyasi, ba a neman taimakon Tijjani, ba a neman taimakon Abdulkadiri, ba a neman taimakon Shehu Usman bin Fodiyo. In ka shiga fitina taimakon Allah kaɗai ake nema. Wallahi in mun zo kan karatu sai mun faɗa. Ba za mu zo kan karatu ba ce sai mun ce duk wanda ya ce salatul fati ta fi salatin annabi zindiki ne, arne ne, kafiri ne, sai mun faɗa. To kaga in dai da wannan aran mu, to dillalan sharri, to jakadun kazafi, to ɗaliban shaidan, yan bid'a, to yanzu suka fara kai ƙara, tunda ba su da hujja, ba su da abin da za su kare kansu, sai dai mene, su kai ƙara su ji kunya, shikenan. Yawa, yawa. To saboda haka ni ba na ɗaukan dan ka dai kai ƙara na a matsayin kaskanci ne, ko dan ka sa an kama ni kaskanci ne. A'a, eh, na shiga police kwata kana tsammanin Allah zai walakanta ni, Allah ya kunyata ka. Kuma mun zo mun tafi kotu, Allah madaukakin sarki ya fitar da ni cikin izza da ɗaukaka sunnansa. To kuma sai yaya? Wai sai yaya? Yanzu dai cikin ikon Allah, ƙaran da kuka yi na banza, yawa, ƙaran ku a hirkwata a banza, yawa, ƙaran ku a kotu a banza, yawa. Allah madaukakin sarki ya ƙi face sai addininsa ya tashi. To kuma sai yaya? Yawa, sai yaya? To saboda haka ‘yan bid'a, karatu fa shi zai raba mu da ku, ba ƙara ba. In kuna da hankali kenan. Kai ƙara, cin mutuncin malamin sunna, kai shi ƙara dan a walakanta shi, kai shi kaza, kai shi kaza, wannan fa ba shine mafita ba. A'a, buɗe ka karanta. Mu fa littafi muke buɗewa, wannan ba zai fishe ku ba. Buɗe ka karanta. Yawa, wallahi duk lokacin da kuka kai ƙaran mu, wani hankik ne nake ji na cewa yanzu za a yi. Yawa, mun shiga fitinar da tafi ƙarfin wannan ma, wala kuma Allah ya cire mu. To wanda za ta zo nan gaba ma Allah ne zai cire mu insha Allah ta'ala, in Allah ya yarda. Kadiyar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba irin barazana, na rantse da Allah, da ba mu shi ba. Barazanan rayuwa, barazanan kamu, barazanan kaza. Yawa, sanadin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in har prison sai da na ji akan ba a neman taimakon kowa sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Har prison an kai ni akan wannan. Na fasa? Wallahi ban fasa ba, kuma ban ji zan fasa ba. Ba na jin fa zan fasa ba, fa na jin magana akan wannan. Wallahi tallahi ba na ji, kuma ba na ɗaukar shawarin kowa akan wannan. Yawa, iyakan ɗayan biyu ne: ko dai Allah madaukakin sarki ya jarabce ka, ya ɗauki jinin mu ya ɗaura a hannunka, mu je lahira kana cikin fitina. Yawa, ko kuma ka bari li yuzhirahu ala dini kullihi, Allah ya isar da sakonsa. Amma wallahi tallahi in kana jiran ranar da kake ganin cewa za a bar wannan karantar, to ka shuka dusa wallahi. Wallahi tallahi, barazanan mai barazana, daurin mai dauri, yawa, karan mai kara, zagin mai zagi, cin mutuncin mai cin mutunci, wallahi baya sa mu fasa abin da muke kai. Alkawari ne wanda muka ɗauka tsakaninmu da Allah. Duk abin da muka tashi faɗa, za mu faɗa ne domin Allah, kuma gaskiya zai fito daga bakinmu. Wallahi ba wanda ya isa ya samu mu canja akan wannan. Idan da ka ɗauko bindiga ka saka akan mu, ba za mu taɓa dawo akan sunna ba. In za ka ɗauko ɗauri tun daga kan harshenmu har zuwa kan faccenmu, ɗauri ne. Wallahi tallahi in muka samu dama sai mun faɗa. Saboda haka hukuma ya kamata ta sake ma kowa mara ya je isar da sakonsa, amma ba mafita ba ne ‘yan bid'a, dillalan sharri, jakadun ƙazafi, ɗaliban shaidan su dinga kawo ƙara suna taking opportunity da daman da suke da shi. Mu damuwar mu karantarwa ne, ba mu da kes da kowa a cikinsu. Yawa, addinin mu daban, addinin ‘yan ɗariƙa daban. Mu muna karantar da addinin musulunci ne, su suna karantar da addinin wane? Shehu Tijjani.
Mu muna karantar da addinin Annabi Muhammad ne, su addinin Shehu Tijjani da Inya suke karantarwa. To me alakar mu da su? Me alakar mu da su? Addinin Annabi Muhammad suke ƙoƙarin batawa, mu muna cewa a bar addinin yadda yake, su suna cewa a'a, Inyasi da ya zo, Tijjani da ya zo ya bayyana, sun kawo sabon addini abi. To ta ina za ku yi wannan hukuncin? Ka gaya mun wata hukuma ce ta isa ta iya yanke wannan hukuncin? Addinai guda biyu diddani la yajtami'ani abadan. Abubuwa kishiyoyin biyu guda biyu, ta ina za ka iya haɗa su kai hukunci? Wani irin hukunci za ka yi? Ba za ka iya ba. Saboda haka shi yasa shawari zuwa ga hukumomin ƙasan nan, ya kamata ku ja mutuncinku, ku tsara kanku daga wannan shirmen. Duk wani ɗan kwamatala da zai kawo muku ƙara, ku tunkuɗa shi ya je ɗauki littafi ya karatu kawai. Saboda right to religion, saboda right to expression, to phrase, akan mene? Akan abin da ya shafi wato ainihin tsarin mulkin ƙasar nan. Yawa, right to talk. Akwai right to talk. Ina da daman faɗi abin da yake nan a cikin littafi a aƙida na. Dan me zaka zo ka kana inkari akan abin da nake faɗa? Kai idan na faɗa abin da yake cikin littafi ka rubutawa akai, sai ka zo ka ce za ka yi shari'a da ni saboda ka rena hukumar yan sanda, ka rena hukumomin ƙasar nan. Kowane tarkace ya tashi kawai sai je ya ɗauki ƙara kawai dan malami ya karanta abu a cikin littafi wanda shi bai da shi, sai ya ɗauki ƙara sai ya je kawai hukuma. Wala ya kamata hukuma ta yi ma wannan tukar hanci. Yawa, ta yi wa tukar hanci. Ai dan munafurci da aka tashi yin abun, da ya kamata tun da batu ne na shari'ar musulunci, idan aka tashi yanke hukunci a je a kai kotun shari'a, Court of Appeal ko kotun shari'ar musulunci, kuma a kai ma malamin da yake malami musulmi ba ɗan ɗariƙa ba, a kai masa ya yi hukunci. In an ce wannan abun na annabi ne, to a kawo inda annabi ya ce ya fi kaza, a kawo. In babu shi ke ne watsar da abun, magana ya ƙare. Kaga kun samu sauƙi, kuma kun samu sauƙi wa kanku. Ɗan ɗan na bolin ɗin nan na ko ka kashe shi, an samu sauƙi wa kanku. Saboda haka ya kamata hukumomin ƙasan nan su samu wa kansu sauƙi. Yan sanda, civil defense, ku samu wa kanku sauƙi. Wannan shirmen ku daina karɓansa, ku daina karɓansa, ku daina karɓansa. In ba haka ba, duk lokacin da 'yan ɗariƙa suka rasa hujja, to za su dinga dama muku lissafi. Kuma idan kuka ce haka ne, na rantse da Allah sai kun rasa wajen ajiye takardu na ƙaransu. Kullum cikin barna suke. To amma mu ba ma kai ƙaran mutum, mu karantarwa muke yi. Na rantse da Allah a yau idan muka ce za mu kai ƙara police headquarter kawai na 'yan ɗariƙan da suke barna a cikin garin nan, wala ba ku da wajen ajiye su, ba ku da wajen ajiye su. Iya barnan da suka yi a satin nan kawai, cewa in ya sai Allah ne, mu ce ba mu yadda ba, mu Ahlus sunna, an zagi Allah mu sai an mene, sai an kamo shi an zo an kai shi kotu. Mutum nawa zaka kama ka kai? Eh, cewa in ya sai annabi ne, ba su da wani in ya sai annabi ne. Duk wanda ya raya a addinin mu na addinin musulunci, duk wanda ya raya akwai annabi bayan Annabi Muhammad, kafiri ne shi. Muka kai kara, ka ba mu acknowledgement, ka kira shi a wannan satin, ya zo ya ce mana salatul fati tafi salatin annabi. Masu aqidar salatul fati sai tafi salatin annabi, masu hawa minbari a cikin garin nan, muka ce za mu yi karan su, mutum nawa za ku daure? Wai nawa za ku kai kotu? Ya kamata a dinga auna abu da hankali wanda hankali zai kama shi. Yawa, hukumar yan sanda tana da conduct nata, tana da tsari nata. Kotunan ƙasar nan suna da tsari nasu. Ba kowane tarkace in ya rasa abin da zai yi shikenan kawai sai mene, sai je ya ƙara ya sa kama malamin sunna ba. A alali shi tsuliyarsa cike yake da kashi, in an ce za a kama shi ba zai sha ba. To ya kamata hukumomin ƙasar nan su yi wa tokar nan hanci, a yi wa tokar hanci. Yawa, kowa ya je karantar a masallacinsa. In kun isa ku je ku karantar, ku karantar kawai. A bar awwam mutane, jama'an gari su yi hukunci, amma ba ƙara ba. Yawa, in kaga ana ƙara to dillalan sharri, jakadun kasafi, ɗaliban shaidan, yan bid'a kenan, yan ɗarikan Tijjaniya, yan bid'a. Yawa, ba su da aiki sai dai ƙara. Sun yi ƙaran wannan malamin yau, jibi sun yi can. Allah ya sawake. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya fahimtar da mu gaskiya. To Allah madaukakin sarki muna gode maka. Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Ya Allah, yadda ka zamo gatan mu a kotu har Allah madaukakin sarki hukuncinsa, ya Allah ka ci gaba da zama gatan mu har abada. Yawa, yawa, Allah ka ci gaba da zama gatan mu har ƙarshen rayuwar mu. Allah ka karfafi sunnan annabinka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Amin, amin.